علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان، ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا، وسع ربي كل شيء علما، أفلا تتذكرون؟ وكيف أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا، وسع ربي كل شيء علما، أفلا تتذكرون؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. قل لا أسألكم عليه أجرا، إن هو إلا ذكرى للعالمين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da tafsirin aya ta 85 ta Suratun Nisa'i insha Allah ta'ala.
Wannan aya tana karantar da mu hukuncin ceto a tsakanin mutane a nan duniya. Man yashfa shafa'atan hasana.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Man yashfa shafa'atan hasana, wanda yayi ceto, ceton kyakkyawa, ya kullahu nasibun minha, yana samun wani yanki na rabon lada game da wannan ceto da ya gabatar. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, kuma wanda yayi ceto, ceton mummuna, ya kullahu kiflun minha, yana samun nauyi na zunubi a dalilin wannan ceto da ya gabatar. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, kuma Allah ya kasance mai ɗiban lokaci ma dukkan komi. Kalma ta al-muqit ma'ananta al-hafizu, ar-raqibu, ash-shahidu. Allah mai ɗiban lokaci ne ma dukkan komi, Allah mai tantance al'amura ne, kuma Allah mai shaidawa ne game da abin da ke aukuwa a tsakanin mutane. Al-imam Ragib al-Isfahani a littafinsa Mufradatul Qur'an yana magana akan kalmomi guda biyu da suka zo cikin wannan aya: man yashfa shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ya yi kyakkyawan ceto yana samun yanki na lada a dalilin wannan ceto da ya gabatar, kuma wanda ya yi mummunan ceto yana samun wani kaso na zunubi. Sai Allah Maɗaukaki ya yi amfani da kalma ta alkiflu. Alkiflu huwa alhaddu min sharri wa shidda. Wanda ya gabatar da mummunan ceto yana samun wani yanki na nauyi na zunubi a dalilin wannan ceto da ya gabatar. Ibn al-Jauzi ya ba da labarin wani malami da ake kiransa Harunu bin Hayyan Arraqiyu. Harunu binu Hayyan Arraqiyu yana cikin daɗaɗɗun malamai. Wannan malami ya yi alkawari akan cewa duk wanda ya zo neman alfarma wurinsa sai ya masa. Ya yi wannan alkawari kamar alwashi ya yi ma Allah. Shikenan, ana nan wata rana sai wani mutum ya zo da buƙata. Fa akhbarahu anna ibnahu qad usira bir Rum. Ya zo wurinsa ya ce da yake ya an san labarin mutumin shahararre ne, babban malami ne, yana yayi alkawarin cewa duk wanda ya zo neman alfarma wurinsa zai ƙoƙari ya ga cewa ya biya mara buƙata saboda shi ma ya samu lada. Wato ya alkawari gaban jama'a. Ranar sai ga wani ya zo da damuwa: Allah shi gafarta malam, ɗana an kama shi fursuna a Rum, ɗana an kama shi fursuna a yankin Rum, don haka na zo neman alfarma wurinka. Malamin ya ce, wace alfarma kake nema gurina? Ya ce, an yaktuba ila malikin Rum fi itlaqihi, ina so ka rubuta min wasiƙa ne zuwa ga sarkin Rum a sake shi. Kamar misali, wani malami ne a yanzu a Gwagwalada, wani ya zo gurin shi ya ce, don Allah rubuta min wasiƙa zuwa ga Obama a Amurka. Kaga kai za ka yi tunanin wannan ko ya haukace ne. Sai shi wannan malami ya ce, a'a, wai haka, wa min aina ya arifu ni, ta ya aka yi kasancewa sarkin Rum ya san ni? Ni ina ƙauye ina koyar da mutane, ka zo ka cika neman alfarma in rubuta ma wasiƙa zuwa ga sarkin Rum. Sai ya ce, to kuma bayan wannan ma, inda ka yi amfani da tunaninka, wa idza sa'ala anni, yanzu in na rubuta maka wasiƙa zuwa ga Obama misali, sai aka ɗau wasiƙa aka kai ma Obama, sai Obama ya ce waye wannan? Sai aka ce musulmi ne. Kaga adawa ta karu. Bare sarkin Rum, a wannan lokaci a duniya babu waɗanda suke adawa da musulmai kamar Rum. Sai ya ce, fa kaifa idza qila huwa muslimun, kaifa yaqdi an haqqi? Idan aka kai mar wasiƙa, sai sarkin Rum ya tambaya, waye rubuta wasiƙan nan yana neman alfarma? Sai aka ce ai musulmi ne.
Gashi kuma mu ne mafi girman abokan adawansu. Kaga kenan alfarmar da kake nema da ni ba ta da wani amfani. Sai shi wannan mai roƙon nashi ya ce, ai kai ne kai alkawari, duk wanda ya kawo maka buƙata ya nemi alfarmanka sai ka biya mar buƙata. Saboda haka abin da nake baka shawara, tunda ka yi ma Allah alkawari, sai ka rubuta ma sarkin Rum wannan alkawarin da ka yi ma Allah a cikin wasiƙa. Ka rubuta wasiƙar zuwa ga sarkin Rum, wasiƙa daga malami mai zama gari kaza, baka san ni ba, addinin mu ba ɗaya ba, amma na yi alkawari ne ma Allah, duk wanda ke neman alfarma ya zo guri na sai na biya masa wannan buƙata nashi. Wannan dalili yasa na rubuta wasiƙa ina neman alfarma gare ka. Lokacin da wasiƙa ta isa ga sarkin Rum, kila sai aka ce mar, haza rajulun qad ahada Allah Allah yus'ala kitabu shafa'atin illa katabahu ila ayyin man kana. Yayi alkawari ne shi wannan malamin, yayi alkawari duk wanda ya nemi alfarmarsa sai ya mar, kuma zai rubuta wasiƙa idan ma ba zai iya ba, kowaye a duniya in dai alfarma ce na taimakon wani to sai yayi. Da sarkin Rum ya ji haka sai ce, ai haza haqiqun bil ishaf, ai wannan ku shi ya cancanta a agaza masa. Ashe akwai mutanen kirki irin wannan wanda shi tunaninsa shine taimaka ma wani. Sai sarkin Rum ya ce, atliqu asirahu, ku sake fursuna. Sai aka sake fursuna. Waktubu jawabi kitabi, kuma sarkin Rum ya ce a rubuta mar amsar wasiƙarsa, domin amsar wasiƙa ita ma darajawa ne ga wanda ya rubuta takarda. In kun rubuta wasiƙar, wa qulu lahu, sai ku rubuta ku gaya mar, uktub bi kulli hajatin ta'arib fa inna nushaffi'uka fiha. Daga yau duk wata buƙata da ta iso gare ka, rubuta wasiƙa ka aiko kawai, zan biya ma, inda sarkin Rum. Kaga wannan yana cikin al'adabu shar'iyya wal minahul mar'iyya, littafin Ibn Muflih almajirin Shaykhul Islam, mujallad na 2 shafin 176. Wannan yana nuna darajar alfarma a wajen malaman sunna, wato ka dage ko da ba ka iya cin mata, abinda kawai ake so shine niyyarka, tunda abinda Allah ya faɗa kenan, man yashfa shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha. Alfarma kawai ake so kai, da zarar kayi kana da lada, ko da an ci nasara ko ba a ci nasara ba, kana da lada a wajen Allah. Saboda haka akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Abu Musa al-Ash'ari yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance idza atahu talibu hajatin, idan mai buƙata ya zo gare shi, aqbala ala julasa'ihi, sai ya fuskanci abokan zamansa. Idan misali wani ya zo ga annabi yana da buƙata, ya Rasulallah, ka taimaka min, shi kuma manzon Allah ba shi da wannan abin, sai manzon Allah ya dubi sahabbai da suke zaune sai ya ce musu, ishfa'u faltu'jaru, ishfa'u faltu'jaru. Wata riwayar ishfa'u tu'jaru, ku yi ceto, wato ku yi alfarma ga wannan mutumin, Allah zai ba ku lada. Wal yaqdi Allahu ala nabiyhi ala lisani nabiyhi ma ahabba, Allah zai hukunta abin da ya so akan harshen annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda akan haka a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di, malamin Ibn al-Usaymin, wanda ya littafin Bahjatu Qulubil Abrar, a shafi na 34 yake cewa wa hazal hadisu mutadamminun li aslin kabir. Idan mutum ya zo da damuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zai ce masahabbai, ku yi ceto ga wannan mutumin, za ku samu lada. Fa'ida ce mai girma take cikin wannan hadisi, ya karantar da mu asali muhimmi wanda yake cikin wannan aya na Suratul Nisa'i. Menene wannan fa'ida? Wa huwa yanbaghi lil abdi an yas'a fi umuril khairi, ya kamata mutum ya riƙa ƙoƙari wajen ayyukan alkhairi, sawa'un asmarat maqasiduha wa nata'ijuha aw hasala ba'daha. Shin wannan alfarma da aka nema wajenka akwai za a ci nasara ko ba za a ci ba? Wannan kar ka damu da shi. Abinda manzon Allah yake karantar da mu, matuƙar an nemi alfarmanka ka yi ƙoƙari ka gwada, komi kankantan wato tasirin da ƙoƙarin naka zai yi, kana da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kai aw lam yutimma shay'un, ko da a ce ma ba a samu biyan buƙata ba, wannan ɗan ƙoƙarin da kai, zaburar da kai, nuna damuwa da kai ma ɗan uwa, shi kansa Wata falala ce kake samu a wajen Allah. Wa zalika ka shafa'ati li ashabil hajati inda al-muluki wal kubara. Wani ya zo gurin ka, don Allah a haɗa mu da mai unguwa, ka san babban mutum ne, don Allah ina son ka haɗa ni da shi, ko a'a, ina son ka haɗa ni da ciyama, ko ina so ka kai ni ga gwamna. Kana da kuma hanyar isarwa ɗin gare shi. Wannan shi ake cewa alfarma. Wa man ta'allaqat hajatuhum bihim fa inna kaseeran minan nasi yamtani'u min as-sa'i fiha idza lam ya'lam qabula shafa'atuhu. Abdurrahman ibn Nasir Sa'di yana cewa mutane da yawa idan aka nemi alfarmarsu sukan kiyarda saboda tunanin in sun yi ma ba za a ci nasara ba. Misali, saboda tunanin an zo gurinka ka taimaka ka isar da mu ga sarki ko ga gwamna ko ga ciyaman ko ga shugaban kasa, sai ka lura da cewa ai tsakaninka da shi wannan mutumin da ake neman alfarmarka wurinsa babu ɗasawa, sai ka ce ai ko da na yi ma ba nasara, yi haƙuri don Allah. A'a, kuskure ne. Abin da ake so ka tashi ka je. Shi yasa yake cewa fa yufawwitu ala nafsihi khairan kasiran min Allah. Kin yarda da ba da tallafin nan kamar kayi wa kanka asara mai yawa ne na lada a wajen Allah. Wa ma'rufan inda akhihi muslim. Sannan kuma shi wannan dan uwa da ya zo neman taimako wurinka, watsi da bukatarsa kai tsaye yana iya misali sa shi ransa ya ɓaci, matuƙar ba mutum ne wanda yake da karatu ba, don wanda bai sani ba zai ɗauka kamar ka wulaƙanta shi ne. Saboda haka ka yi ƙoƙari na wannan abin da aka nema ka taimaka ɗin shine mafi alkhairi. Fa inna shafa'a alhasana muhabbaba lillahi wa murdatu lahu. Wato idan dai kyakkyawan ceto ne, alfarma tana da kyau, babu shakka Allah yana son ta kuma Allah ya yarda da ita. Wannan ya dace da riwaya ta al-Imam Abu Dawud da al-Imam An-Nasa'i, labarin Muawiya bin Abi Sufyan lokacin yana mulki. Muawiya lokacin yana mulki, Allah ya kara masa yarda, idan wani ya zo ga Muawiya da buƙata, misali haka kawai sai ya shigo ya samu Muawiya a fada yana zaune, sai ya ce marga damuwa ta, sai Muawiya ya kau da kai, ba zai ko kula shi ba, sai ya kau da kai. Sai aka ce mai, me yasa mutum zai zo da damuwa gabanka kai tsaye amma ba za ka biya mar buƙata ba? Zai ce saboda shi ma kyashi yake wani ya samu lada. Ya aka yi mutum yake kyashi? Ai in baka kyashin a samu lada sai ka ɗan raba a yi tawassuli da wani ko a nemi ceton wani. A wane ka taimaka ka isa ga Mu'awiya ga damuwata. Ya ce abin da ya sa nake son haka ɗin saboda idan na biya mar bukatan ba shi kaɗai yake samun lada ba, wanda ya nemi alfarmansa ya iso da buƙatar shi gare ni shi ma yana samun lada. Saboda wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ishfa'u tu'jaru, ku yi alfarma za ku samu lada. Fahiya ta'udu ala sahibiha bil khairi wal ihsan bi iznillahi ta'ala. Kaga ya nuna cewa wannan alfarma tana dawo ma wanda ya aikata ta da alkhairi da kuma samun kyakkyawan lada, kyakkyawan sakamako. Wannan dalilin yasa idan ka je da damuwa gaba ɗaya kai tsaye, to ba safai zai biya ma buƙata ba, saboda yana ganin kai ma baka son wani ya samu lada. Me zai hana ka ɗan raba ko da akwai dogari a waje, kai dogari ka taimaka ka haɗa ni da mai gida. Kaga shi mai dogarin nan ya samu lada wajen Allah idan ya zama ya isar da alheri ne. Abinda Allah yake nufi kenan, man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda ya kyakkyawan ceto, duk wanda ya kyakkyawan alfarma, ya kullahu nasibu minha, yana samun wani yankin lada game da wannan alkhairi da aka yi. To a nan Alqadi Iyad mai littafin Ashfa, Allah madaukake masa rahama, akwai bayaninsa da Ibn Hajar ya kawo a littafin Fathul Bari, Kitabul Adab, babu ta'awunil mu'minina ba'dihim ba'da, hadisi na 5680, yana cewa wala yustasna min alwujuhi allati tustahabbu shafa'atu fiha illa alhudud. In banda abubuwa uku ɗin nan da muka yi magana, duk wani abu na mu'amalar dan adam halal ne a nemi alfarma a ciki. Wa illa fama li ahadin fiha tajuzu shafa'a fihi, wala siyama mimman waqa'at minhu alhafwa, musamman mutumin da aka samu ya tafka kuskure ko ya aikata wani laifi an kama shi. Wannan mutum an kama shi ya aikata wani laifi, alfarma game da wannan yana da kyau, saboda mai ba a san shi da miyagun halayya ba.
Sai a kwatsam aka ji cewa wane an samu yana aikata wani laifi wanda kuma mutane suna da shaidan kware a kansa. Kaga wannan akwai buƙatar a samu alfarma don a datse halin da ya shiga. In aka ƙyale al'amarinsa ya shahara, yana iya lalacewa. Allah ya samu gane. Wa ammal musirruna ala fasadihim almushtahiruna fi batinihim, amma mutumin da aka sani shahararre ne wajen fitsara da sauransu ya zo neman alfarmarka, fala yushfa'u fihim, ba za a yi nema musu wannan alfarma ba, liyusjaru an zalika, idan hakan zai zama dalilin tsawatarwa gare su. Kamar misali, mutum ne ka tabbata fasiki, ba shi da wani aiki face gina gidajen hotel da wurare na fasikanci yadda yake lalata 'ya'yan musulmi, sai ya talauce. Da ya talauce sai ya zo wurinka: wane, na san kai ke da hanyar isa ga minista ko sanata ko kuma shugaban ƙasa kanshi wanda zai iya yayi min damuwata, ina son ka yi min alfarma in samu damar ganin shi. Wanda ko kai ka sani matuƙar wannan ya samu, to abin da ke faɗa da shi kawai addinin Allah. Sai ka ƙi yin alfarma, domin alfarmarka a wannan lokaci ba laifi ba ne, tun da gaibi ne. Kai dai za ka yi hanyar alkhairi ne. Abin da za a aikata da wannan dukiya, wannan kuma tsakanin mutumin da ya yi ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma tun da ka san halin mutum, in ji Alqadi Iyad, kana da damar ka ƙi ba da alfarman saboda ya zama tsawatarwa gare shi ko gobe ya daina. Allah ya samu gane. Wato babu shakka lada ne mai yawa, wanda a dalilin haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana nema, yana akan nemi alfarma wajensa, kuma yakan nemi alfarma. Sahabbai suka nemi alfarma, su ma a nemi alfarma wajensu saboda ladansu. Ladan alfarma yana daidai da itikafi na wata ɗaya a masallacin Annabi Muhammad. Mutum ya zauna masallacin Madina ya yi kwana 30 yana itikafi, sannan ya samu ladan alfarma guda ɗaya da musulmi ya yi wani. Wannan yana hadisin Abdullahi bin Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa habbai: li an amshiya ma'a akhin li fi hajatin, da dai akan da za a bani zaɓi tsakanin abu biyu, imma ɗan uwa ne da ya zo da wata buƙata, in tashi saboda ƙoƙarin biya mar wannan buƙata. Misali, wani ne ya zo, malam, ina hanyar gari kaza? Sai ka ce, a barin tashi, zo mu je. Alfarma ce kake mai, zo mu je. Ka tashi sai yana binka, sai da ka kai shi har mararraban, ka ce kaga hanya. Manzon Allah ya ce, to da za a ban zaɓi tsakanin biyu, wanda ya zo yana neman sanin wata hanya, in taka tare da shi in nuna masa wannan hanya, ahabbu ilayya min an a'takifa shaharan fi masjidi hadha. Manzon Allah ya ce, wallahi na fi son wannan akan a ce in zauna a masallaci na ɗin nan in yi kwana 30 ina itikafi. Wanda shi yake gwada maka halayyar musulmai tana da kyau a tsawon tarihi. Saboda haka shi musulmi, a maimakon ka zo gari ya zama mai cutar da kai, sai dai ka zo gari ya zama mai taimaka maka. Da zaran ka isa unguwa ta musulmai masu aƙidan ƙwarai, kana tambaya za ka ga jama'a sun yi ca, saboda kowa yana son ya samu ladan alfarma da ka nema. Allah ya samu gane. Kowa yana so ya samu ladan wannan alfarma, domin da zaran ka tambayi mutum ya baka amsa, ka yi ceto gare shi. Wa man masha ma'a akhihi muslim fi hajatin, manzon Allah ya ce kuma bai tsaya haka ba, wanda ya taka tare da ɗan uwansa musulmi saboda wata buƙata, hatta ya qadiyaha, har sai da ya biya ma wannan musulmi buƙatar shi, sabbata Allahu qadamaihi yawma tazulul aqdam. Allah zai tabbatar da kafafunsa a ranar da wasu sawaye suke zamewa a ranar tashin kiyama. Ranar da ɗan adam ke ƙoƙarin abin da zai tsaye da shi gaban Allah, a wannan rana kana samun wannan falala ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir hadisi 176 da Silsilatu Sahiha hadisi 906. Wannan hadisi ne mai kyau daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka alfarma aikin ƙwarai ne, alfarma abu ne wanda manzon Allah ya yaba masa kuma ya aikata shi. Kuma sannan kar mu ɗauka wai ya tsaya kan 'yan adam, hatta dabbobi, hatta dabba ana yi mata alfarma, abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah, kamar yadda Abdullah bin Ja'far ya ba da labari.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da khala ha'itan li rajul min al-ansar, ya shiga shinge na gonar wani mutum daga cikin musulman Madina. Manzon Allah ya shiga gona na wani daga cikin musulman Madina. Larabawa sukan killace gonakinsu su yi musu danga, saboda cikin gonan akan yi kiwo da sauransu, akan yi noma, noman rani da sauransu don kare dabbobi daga shiga. Manzon Allah ya shiga cikin wannan gona, fa'iza fihi nabihu lahu, sai ga wani raƙumi irin wanda Larabawa ke ajewa saboda jan ruwa. Raƙumin yana jawo ruwa ne ana ba mu amfanin gona. Wannan raƙumi yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanna sai ya fashe da kuka. Wa zarafat ainahu, idanunsa suna ta zubar da kwalla, ga sahabbai na kallo. Raƙumin ya taho ga manzon Allah yana neman alfarmarsa. Fa nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sauko, fa masaha zifrahu, manzon Allah ya shafi kunnuwan wannan raƙumin. Wa saratahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa bayan wannan raƙumi. Manzon Allah yana shafa kunnensa da bayansa, fasakana, sai hankalin wannan raƙumi ya kwanta. Fakala, sai manzon Allah ya ce, man rabbu hazal jamal, ina mai wannan raƙumi? Faja a shabun min al-ansar, sai ga wani saurayi daga cikin matasan Madina ya zo. Ana, ni ne mai wannan raƙumi ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce, ala tattaqillaha fi hazihi al-bahima, me zai hana ku dinga kiyaye dokokin Allah game da waɗannan dabbobi, allati mallakaka Allahu iyaha, wanda Allah ya mallaka maka su? Inda Allah ya ga dama da ya mallaka mu ga dabba, sai Allah ya mallaka dabba gare mu. Ashe wannan wata ni'ima ce mai girma, me zai hana mu kiyaye dokan Allah akai? Fa innahu shakaka ilayya, manzon Allah ya ce ma wannan saurayi, wannan raƙumi ya kawo kukanka wajena, wa za'ama annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu, abinda yake riyawa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa manzon Allah ya ce za'ama? Saboda a lokacin ƙara ce, ba hukunci ba ne, domin babu hali manzon Allah ya ce ya tabbatar, tun da ƙara ake, tana yiwuwa wanda ya yi ƙara abin da ya faɗa ya zama gaskiya ko ya zama ƙarya. Saboda haka yasa manzon Allah ya amfani da kalmar azza'amu, wa za'ama annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu. Wannan raƙumi yana riya cewa kana ba shi wahala sannan kuma ka hana shi abinci. Ba ka ba shi abinci, ga wahalar da yake sha wajen ban ruwan dabbobi a gonar kaɗin nan da kuma dabbobi da kake kiwo. Hadisin yana cikin Musnadul Imami Ahmad, in ka duba Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 2269. Wannan ya gwada maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma mutane kadai suka nemi alfarmarsa ba, hatta dabbobi sun nemi alfarmarsa. Don haka yasa malamai suke cewa idan ka ga dabbobi suna wani hali na cutuwa, ka taimaka musu, nan ma kana shiga cikin wannan aya, saboda ita wannan aya bata ce mana mutane kadai ba. Man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda yayi kyakkyawan ceto yana samun rabo na alkhairi akai. Don haka inda zaka ga dabbobi suna faɗa ka raba su, kana samun lada akai. Ba wai sai mutane kadai ba. Malamai suka ce saboda la'akari da abin da ya auku zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan yana nuna cewa ceton abu ne wanda ke ya shafi mu'amala tsakanin mutane hatta kuma dabbobi. Shekul Islam a littafin Majmu'u Fatawa, mujallad na 7, shafi na 79, ya ce ash-shafi'u allazi yu'inu gairahu, mai alfarma shine wanda yake taimakon wani, fa yasiru ma'ahu shafa'an, ya haɗa ƙarfinsa da na wannan sai aka zama shafa'i, shi yasa ake kiransa ash-shufa. Ba da an kana witran, da can mutum shi kaɗai ne yake ta ƙoƙari ya cimma buƙatarsa ya gaza, saboda haka sai ya zo gare ka, wane ka bani tallafi, kaga kenan yana neman alfarma, alfarmar ta sa kenan an samu ƙarfi biyu akan wannan buƙata. Samuwar ƙarfi biyun nan shi yasa ake fussirat shafa'a, fussirat bi shafa'a, ake fassara wannan alfarma da cewa ceto ne. To a nan ana la'akari da abin da ka taimaka a kai, bi i'anatil mu'minina ala jihadi wa shafa'atu sayyi'a bi i'anatil kuffari ala qitalil mu'minin.
Me yasa Allah Maɗaukaki ya kawo magana akan alfarma a tsakiyar magana akan yaƙi? Me yasa? Shekul Islam yana cewa abin da yasa Allah ya kawo magana akan alfarma a tsakiyar magana akan yaƙi, domin muna cikin karatu ne na magana akan hukuncin jihadi. Ana cikin magana akan hukuncin jihadi sai aka datse aka kawo maganar alfarma. Shekul Islam ya ce to malamai suna cewa dalilin haka saboda idan akwai lokacin da ɗan adam yake neman alfarma, saɓanin lokacin yaƙi ne. Mu tabbata lokacin yaƙi alfarmar da za mu nema alfarma ce kyakkyawa. Mu tabbata lokacin yaƙi alfarmar da za mu nema ba alfarma ce mara kyau ba, saboda kuwa lokaci ne da ɗan adam dama ya fi neman taimako. Idan kana da buƙatar taimako, to taimakon nan buƙatar taka ba ta tsananta kamar a ce lokacin yaƙi ya zo. Allah ya sa mun gane. Ya ce fussirati shafa'atul hasana bi shafa'atul insan lil insan. Akwai waɗanda suke fassara wannan alfarmar da ake magana akan ba wai sai lokacin yaƙi kawai ba, mu'amala ce ta yau da gobe da ke tsakanin mutane kamar yadda karatu ya gabata. Wannan shine abin da ya zo a cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da kuma fassaran wasu malamai na farko, kamar yadda Shekul Islam ya ƙirga sunayensu. Akwai Al-Hasan al-Basri, al-Imam Mujahid, al-Imam Qatada, Abdullah bin Zaidin. Waɗannan suna cewa ceton da Allah ya magana a kai ba wai ya shafi lokacin yaƙi ne kaɗai ba. Ash-shafa'atul hasana i'anatun ala khairin yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Duk wani taimako da ka bayar, in dai taimakon nan na alkhairi ne, Allah da manzonsa suna son wannan abu da ka aikata. Min naf'i man yastahiqqu naf'a, ka amfanar da wanda ya cancanta a amfanar da shi. Wa daf'i dhurri amman yastahiqqu daf'a darari anhu, ko ka kawar da cuta ga wani wanda ya cancanta a kawar da cuta gare shi. Wannan babu shakka a kowane lokaci mutum ya aikata yana samun lada a kai. Me ake nufi da mummunan ceto, mummunan alfarma? Ash-shafa'atu sayyi'a i'anatuhu ala ma yakrahuhu Allah, mutum ya taimaka akan aikata abin da Allah baya so wa rasuluhu da manzonsa. Ka shafa'atu lati fiha zulmul insan, kamar misali ka ba da taimako a cuci wani mutum, ka ba da alfarmarka, ka ba da haɗin kanka, ka ba da taimakonka, ya zama taimakon da ka bayar wani ɗan adam ya samu cutuwa a dalilinsa, to babu shakka wannan mummunan alfarma ne. Aw man'ul ihsani alladhi yastahiquhu, ko kuwa hana mutum alherin da ya cancanta a dalilin alfarmarka, wani mutum abin da ya kamata ya samu na hakkinsa bai samu ba, to wannan babu shakka mummunan alfarma ne, wanda shi zai gwada maka haɗarin da muke ciki a yau. Mutumin da za a zo a baka kuɗi, ka tabbata wannan da ya baka kuɗi ya baka wannan kuɗi ne saboda ya samu ƙuri'arka, wato shi da ake cewa cin hanci ko? Kai ka sani, ka sani, na sani, a ɗauko kuɗi a baka sai ka karɓa. Na yi mamaki dan akwai malamin ma da yake cewa wai halal ne su karɓa. Ko ana ya samu hujja sai Allah. A ina za ka samu hujjar karɓan kyauta wanda aka yi ta akan mummunan hali? Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gaya mana shine Shekul Islam yake bayani cikin Majmu'un Fatawa, ka duba mujallar na 7 shafi na 79. Duk wani taimako, duk wani haɗin kai da za a nema wurinka akan aiki na sharri, kar ka yadda, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yashfa shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha. Duk wanda ya yi mummunan alfarma yana samun nauyi na zunubi a dalilin abin da ya aikata. Ka'ida ne wannan, Allah ya riga ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani muna karantawa. Idan ka yi mai kyau ka ga mai kyau. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Matukar ka taimaka ma dan uwa akan alkhairi, Allah ya taimaka maka. Man istata'a an yanfa'a akahu falyanfa'hu. Wanda zai iya taimakawa dan uwansa ya taimaka masa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai ingantattu ne, wani yana cikin Sahihu Muslim. Kaga ya nuna cewar taimako da zaka iya bayarwa, alfarmar da zaka bayar, ka riƙa duba me zai haifar. Da'iman ka duba abin da zai haifar, saboda ɗan adam baya aikata banza. Duk abin da ka aikata, duk motsinka, akwai hisabi a kai a ranar tashin kiyama. Allah ya samu gane. Matsala ta ƙarshe da ya kamata mu yi magana Dangane da wannan matsala ta alfarma, ita ce karɓan dukiya a dalilin alfarma. Malamai suna tsawatarwa, babu shakka. Da dama mutane sukan amshi wani kaso na kuɗi saboda wata alfarma da za su yi. Wane ba za mu taimaka maka ba sai ka biya mu. Ina ce abin da ake ciki kenan yau. Wane ba a zaɓen ka sai ka ba da dukiya. Misali, idan zaɓen ai alfarma ce, tallafawa ne. Dukiyar da za ka karɓa saboda taimaka ma wani ko ba shi hakkinsa, babu shakka wannan dukiya malamai sun tsawatar a kanta. Akwai hadisin Abu Umama al-Bahili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man shafa'a li ahadin shafa'atan, duk wanda ya yi wata alfarma ga wani ɗan adam, fa ahda lahu hadiyya, ya masa wata kyauta, fa qabilaha, ya karɓi wannan kyautan, faqad ata baban azima minar riba, wannan mutumin ya iso ga wata katuwar ƙofa na cin kuɗin ruwa. Wannan in ana maganar waɗanda ke cin riba, to wato kamar ƙanana ne idan za a kwatanta su da wanda ya karɓi cin hanci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan hadisin yana Musnadul Imami Ahmad, hadisi ne mai kyau, ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6316. Wanda duk zai taimaka, kai taimaka, ka yi alfarma ga wani, ka yi alkhairi ga wani, sai ya kawo kuɗi ya baka ka amsa, babu shakka mutum yana ƙofa katuwa daga cikin ƙofofi na riba. Bare ma hadisin ya samu shaida na wato fatawar da aka samu daga sahabban manzon Allah. Akwai labarin Uqbatu bin Amrin wanda ya ba da, wanda Ibn Sirin ya bayar a kansa, Uqbatu bin Amrin Abu Mas'udin, cewa ya dawo gida, yana dawowa gida fa iza hadiyatun, sai ya taras da kyauta mai yawa. Faƙala, sai ya ce: ma haza, ina aka samu wannan? Sai iyalansa suka ce: alladhi shafa'ta lahu, wanda ka taimaka mar ɗin nan, kai masa alfarma, shine ya kawo kyautan nan, ya ce a aje maka. Wannan malami ya ce: akhrijuha, ku fitar da wannan kyauta daga gidana. Ata'ajjalu ajra shafa'ati fi dunya, saboda tsabar kwaɗayi ni ina fatan Allah ya bani ladan alfarmar da na yi a nan duniya, ba sai an je lahira ba. Saboda tsananin kwaɗayi, saboda Allah Maɗaukaki ya faɗa, in dai ka yi alfarma kyakkyawa akwai lada da zaka samu, amma a ina ne? A lahira ne. Saboda tsananin kwaɗayi kana son a baka naka ladan a duniya. Wanda yana cikin Musannaf na al-Imam Ibn Abi Shayba wa ruwatul hadith siqatu. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda yake cewa man shafa'a li rajulin, wanda yayi alfarma ga wani mutum, liyadfa'a anhu mazlima, saboda ya kawar da wata cuta gare shi, aw ya rudda alaihi haqqan, ko ya dawo masa da wani hakki nashi, fa ahda lahu hadiyya, ya masa wata kyauta, fa qabilaha, ya karɓa, fa zalika suhutu, wannan babu shakka rashawa ce ya karɓa. Wato in dai har zaka taimaka ma wani ta wajen kawar da zalunci gare shi ko tabbatar masa wani hakkinsa, wannan mutumin ya ɗauko kyauta ya baka, ka yarda ka karɓa, to babu shakka ka karɓi rashawa. Ka duba tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari na fassaran wannan aya da muke ciki na Suratul Nisa, da kuma al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba, labaran na sun zo da asani da sahiha. Don haka malamai suna ba da nassi nassi karara, hatta malaman fikihu, akan cewa kyautan da za a maka saboda taimako da kai ma dan adam, wannan kyauta ka guje shi, ladanka yana lahira. Duk alfarmar da ɗan adam zai yi, idan aka mar kyauta kar ya karɓa, shi da mafi dacewa. Ka duba Hashiyatul Imami Dasuki ala Sharhil Kabir, mujallal na 3, shafi na 77. Li'anna shari'a ja'ala dhamana wal jaha wal qaraba, abubuwa guda uku, da lamuni da matsayi da rance, ba a yin kyauta a dalilinsu. Matukar ka ɗauki ka karɓi kyauta cikin waɗannan abubuwa, fa akhzul iwadi alaiha suhutun, in dai ka amshi wani abu a dalilin waɗannan abubuwa guda uku, to babu shakka ka amshi haram. Wa zai lamunce ni? Misali a ciniki, wa zai lamunce ni? Ko da a shari'a ne, ka zama lamunin wani, a dalilin lamuntarsa aka yi ma kyauta ka karɓa, ko a dalilin rance, wane ya karɓi rancenka ya zo ya ba da kyauta. Waɗannan abubuwa asali alkhairi ne wanda ya kamata a ce musulmi yana ma ɗan uwansa, bai kamata a samu kyauta a kai ba.
Haka al-Imam Abul Hasan at-Tusuli al-Faqih al-Maliki, wanda yake da littafin al-Bahja, sharhi na at-Tuhfa, mujalladi na farko, shafi na 43, yana cewa inqita'ur ra'iyya ila al-ulama al-muta'alliqin bi salatin li yurfa'a az-zulma anhum fayahduna lahum wa yukrimunahum. Ana samun malamai waɗanda suke da alaka da shugabanni, malamai waɗanda suke da alaka da sarakuna ko da shugabanni, ya zama an taho wajen malami saboda a nemi alfarmarsa ya isar da wata damuwa ga shugaba ko sarki ko mai unguwa ko kuma ga alkali, saboda wata damuwa da wani ya shiga, saboda a kawar da zaluncin da yake kansa, sai a ɗauko kyauta a bama wannan malami. Fazalika babun min abwabir rashawa. Babu shakka wannan yana daga cikin ƙofofi na cin hanci. Li'anna raf'a zulmi wajibun, saboda ɗauke zalunci wajibi ne ala kulli man qadara alaihi min akhihi muslim. Duk wani wanda ya ji labarin ga ɗan uwa za a cutar da shi, wajibi ne ka taimaka mar. Hakki ne na musulmi akan musulmi, in ka gan shi cikin musiba ka taimaka ka fitar da shi. Haka littafin al-Imam al-Mawardi, mazhaba ta al-Imam Shafi'i, littafin al-Hawi al-Kabir, mujallar na 16, shafin 287, malamin yana cewa muhadatu Shafi'i mu'tabara bi shafa'atihi. Mutumin da yayi alfarma aka kawo kyauta aka bashi, yana zama kashi uku, in ji wannan malami. Na ɗaya, an yashfa'a fi mahazurin, an nemi alfarma ka aikata wani abu wanda shari'a ta haramta, shari'a ta haramta, min isqati haqqin, a danna hakkin wani. Wannan shine tsantsan yanda rayuwar siyasa take. An zo wurinka a nemi alfarmarka saboda me? A danna hakkin wani. Misali, idan dai zaɓe za a yi, ana son a yi amfani da kai ka taimaka wane a danne hakkinsa. Wannan ba wai siyasa kadai ba, yana aukuwa a mu'amalar mu ta yau da kullum. Kamar misali, mutane za su tafi aikin haji, mutane sun tafi aikin haji. Tafiya aikin hajjin nan da aka yi, jirgi ya kai mu kuma jirgi ke dawo da mu. Wannan jirgi da ya kai, akwai tsari da aka yi, manifest ɗin, wanda ya zo farko shi zai koma farko, wanda ya zo ƙarshe shi zai koma ƙarshe. Sai kai da yake kana da kuɗi, da ka je ƙarshe sai ka nemi ka dawo farko, amma saboda ka san mutane, barin nemi alfarma. To ko da babu kuɗi, wannan taimako da ka nema haramun ne a baka, domin idan aka baka kujeran wani kai za ka hau, kaga ya nuna son zuciya ne. Wato yana aukuwa a mu'amalar mu ta yau da kullum, illa dai kawai sakaci da rashin kulawa. Allah ya sa mu gane. Don haka duk wanda ya zamanto kashi na farko za a nemi alfarmarka don a danne hakkin wani, ko ku a nemi taimakonka akan zalunci, akan murɗiya, ka ba da wannan taimako, fa huwa fi shafa'ati zalimun. Na farko dai taimako, haɗin kan da ka bayar, daga lokacin ka zama azzalimi. Idan kuwa aka baka kuɗi ka karɓa, malamin ya ce wa bi qabulil hadiyati alaiha asimun, wannan kuɗi da aka baka daga lokacin ka zama mai cin haram. Kaga kenan laifi biyu ne a kanka. Na ɗaya, ash-shafa'atu sayyi'a, na biyu, ka ci haramun. Bare wanda ma zai ɗauki abin da ya samu ya zama jari a rayuwarsa. Akwai waɗanda a yanzu haka suna da albashi da ake ba su, ba sa aikin komi saboda zama a jira zuwa zaɓe da za a yi nan da shekara guda ko shekara biyu. Suna nan ana ba su kuɗaɗe, suna zaune saboda zaɓe da za a yi nan gaba. Baya tunanin babu mamaki rayuwarsa ma ba za ta kai lokacin zaɓen ba. Ya koma ga Allah. Na ɗaya, ya ba da mummunan alfarma wanda Allah Maɗaukaki ya hana a cikin Alƙur'ani. Na biyu, ya karɓi dukiya ta haram, yana ci sannan kuma yana ciyar da iyalansa. Allah ya samu gane. Wala tahillu lahu alhadiyya. Kashi na biyu, an yashfa'a fi haqqin yajibu alaihi alqiyamu bihi. A nemi alfarmarka wanda dama kuma aikinka ne, ya kamata a ce ka taimaka ɗin. To amma alfarmar da aka nema, ana neman alfarma ne saboda a sassauta wani abu wanda ke wajibi a kan mutum. Kamar misali, ma'aikaci da zai nemi alfarman na sama da shi ya ba shi damar hutu a lokacin da shari'a bata ba da damar ya hutun ba. Amma da wannan na sama da shin zai taimaka, zai samu hutu ko da kashi biyu ne a shekara. Misali, idan gwamnati ta ware sau ɗaya za a yi hutu, shi wannan mai gidan nasa yana iya ba shi dama ya samu hutun fiye da haka.
Kaga kenan ya saba ma hakkinsa, nan ma yana zama haramun. Malamin ya ce na uku, an yashfa fi mubahi la yalzamuhu. Ce alfarma wacce ta zama ta halal, wanda dama ba dole ba ne, an nemi alfarmarka ne saboda a cimma wani abu na alkhairi, abin nan kuma yana da kyau a shari'a, muhsinun lima fiha min at-ta'awun. To wannan alfarma ita ce wacce shari'a ta halatta a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kyautar da ake wa mutum kuma saboda alfarma, malamin ya ce tana zuwa halayya guda uku. Na ɗaya, an yashtarita hashafi'u. An zo wajen ka ina neman alfarmarka, sai ka ce to kafin mu ci gaba da magana, ka san da yanzu ba aikin banza, alfarma kake nema, to dole sai ka biya. Allah ya kare mu. Alfarma kake nema sai ka biya. Lalacewar aƙida ta sa hatta arewa yanzu mun shiga wannan hali. Mutum ne musulmi, ya sani a ƙarƙashinsa za a samu aiki na mutum 10, musulmi ne, amma zai tara mutane 10 ya ce sai kun bani kuɗi kafin in baku aikin. Wannan aikinsa ne ya ba da, amma ya nemi kuɗi kafin ya ba da wannan aiki. A nan sharaɗi da ka yi sai an baka kuɗi kafin ka yi alfarma. Malamin ya ce faƙabuluha mahzurun alaihi, karɓan wannan kuɗin haramun ne gare shi, li'annahu yasta'jilu ala hasanin kad kana minhu. Hali na biyu, an ya kula mahdi hazihi alhadiyya jaza'un ala shafa'atika. Misali, lokacin da aka zo ana neman alfarmaka, wani ka taimaka min don Allah a yi min iso ga shugaban ƙasa, ina da wata buƙata wurin shi. Sai wannan ya ma iso zuwa ga shugaban ƙasa ko zuwa ga gwamna ko zuwa ga ciyaman. Da ka samu damar ganin ciyaman, sai kuma aka yi sa'a ganin kaɗin ya haifar da alkhairi. Lokacin da ka fito, bayan ka fito daga wajen ciyaman, sai ka samu wanda ya maka alfarma. Ta yiwu dogarin ciyaman ɗin ne, don akwai dogaran su ko? Ta yiwu masinjansa, ta yiwu kuma wani ne wanda yake da alaƙa na jini da wannan ciyaman ɗin. Aka nemi alfarmarsa, ya taimaka, aka samu damar ganin ciyaman, aka samu alheri. Da ya fito sai ya kira shi, cewa ne ga 100,000 ladan alfarmar da ka yi min. To kaga ya faɗa maka ai ladan alfarmar da ka yi min, faqabuluha mahzurun alai, magana ta kare, 100,000 haramun ne ka karɓa, tunda an gaya ma ladan alfarma da kai ne. Kama law sharataha, kamar da a ce zai kira shi ya ce ka yi min hanya in ga ciyaman, in dai na samu ganinsa zan baka 100,000. To wannan kuɗi in ya ba da shi daga baya haramun ne. Hali na uku shine an yumsika shafi wa an ishtiratiha. Wannan ya zo ya ce ka taimaka in ga ciyaman, ce insha Allah za ka gan shi. Kaga ba maganar kuɗi, an yi masa hanya, ya ga ciyaman, ya fito. Lokacin da ya fito sai ya ɗauki kyauta ya baka. To kyautan nan akwai alamar tambaya. Malamai suna cewa na ɗaya, in kana muhadiyan qabla shafa'a, in dama can kun san juna, yana yawaita maka alkhairi, dama can yana yawaita maka alkhairi, yanzu da ya fito wajen ciyaman sai ya kawo kyauta ya baka, ba laifi ka karɓa, dama can akwai alkhairi tsakaninku. Amma in dama babu kyauta a tsakaninku, sai yanzu da kai masa alfarma ya fito ya baka kyauta, gaira muhadin qabla shafa'a kuriha lahul qabul, ba daidai ba ne ka karɓi kyautan, saboda dama can baka san yana ma kyautan ba. Yanzu ya fito, abin da ya sa ya maka kyauta saboda alfarmar da kai masa. Don haka wannan kyauta kar ka karɓe ta, shine mafi dacewa. Ka duba Alhawil Kabir yanda ya zo a mujallar na 16 shafin 287, da littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya Majmu'u Fatawa mujallar na 31 shafin 287. Malamai sun yi maganganu masu yawa. Shekul Islam ya ɗauko maganganu tun daga na tabi'ai zuwa ga tabi'u tabi'in har sahabban manzon Allah, sannan da alakanta irin wannan kyauta da akan samu da rashawa. Yana cewa idza ahda lahu hadiyya liyakuffa zulmahu anhun aw liyutiyahu haqqahu alwajib kanat hadhihi alhadiyya haramun ala al-akhizi. Misali, inda mutum zai taho ya ba da kyauta, yana neman alfarma amma sai ya ba da kyauta. Shekul Islam ya ware hali guda ɗaya wanda ke iya zama halal. Hali guda ɗaya wanda ke zama halal shine kamar misali an danne hakkinka, an danne maka hakki. Ta yiwu kana aiki ma'aikata, ya kamata a ce an tsallaka da kai an kai ka wani level na promotion, ba a kai ka ba. Sa kannanka ko waɗanda ke ƙasa da kai sun zo sun wuce ka.
Sai kaga da a ce za ka ɗauki kuɗi ka ba mu wannan mutumin, da zai mai da kai wannan hakkin naka da ya cancanta. Shekul Islam ya ce sai ka nemi alfarman wannan na sama da kai, wane ina son ka taimaka min, kaga shekara kaza ina aiki, ya kamata ce ina level kaza ba a kai ni ba, ka taimaka a kai ni wannan level. To ko ya nema ko bai nema ba, sai ka ce mar zan baka kuɗi 100,000, sai ce kawo, sai ka bashi 100,000. Shekul Islam ya ce kai halal ne gare ka saboda ka ba da 100,000 don a baka hakkinka ne. Allah ya sa mun gane, a kai ka hakkin da ya cancanta a kai ka ne. Saboda haka kai 100,000 da ka bayar halal ne a gare ka, amma shi 100,000 da ya karɓa ya karɓi wuta, saboda bai kamata ya karɓi kuɗi ba kafin ya yi aikin da ya dace da shi. Haka mutumin da misali jami'an tsaro za su tsare shi, za a nemi wulaƙanta shi, ya ɗauko kuɗi ya ba da, ya bayar ne saboda ya tserar da kansa. Kaga alfarmar da ya nema a wannan lokaci ya ba da kuɗi ya bayar ne saboda ya tserar da mutuncinsa. Shi ko jami'in tsaro da ya karɓa ya karɓi wuta. Saboda haka ita rashawa ana la'akari da halin da mutum ya shiga kafin nan a ce wannan rashawa da aka ba da haram ne ko halal. In ka duba Majmu'u Fatawa mujalla na 31 shafin 287, a nan malamai sun tsawatar babu shakka dangane da samun kyauta a tsakanin musulmai ta wajen taimakawa, ta wajen alfarma, ko kuwa ta wajen kawar da wata doka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan karatu ne mai yawa, duk da cewa aya guda ɗaya ce Allah Maɗaukaki ya saukar a Ƙur'ani, amma bisa la'akari da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanin malaman fiqhu, malamai sun ce ilimi ne mai zaman kansa. Don haka yasa in ka duba littattafai zaka ga na fiqhu, zaka riga gani ana ware babe na ashufa saboda mai aiki da wannan aya ta 85 ta Suratul Nisa. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya mana gafaran kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.